Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Asabar 27 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa 'yan sanda sun kama ragagun 'yan bindiga biyu kuma sun kwato makamai a Kwara. Sabbin tsare-tsare a ɓangaren tsaro za su haifar da ɗa mai ido, in ji Shugaba Tinubu. Gwamnatin Najeriya ta dage da fara aiwatar da sabbin dokokin haraji a farkon shekarar 2026. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa ƙasar Thailand da Cambodia sun amince su tsagaita wuta bayan artabu na tsawon makonni. Ku kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Jami'an sashen tattara bayanan sirri na rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama wasu rikakkun 'yan bindiga biyu waɗanda ake zargi da kai mummunan hare-hare a jihohin Katsina, Zamfara, Neja da kuma wurare da dama da kuma Wara. Cikin wata sanarwa mai magana da yawun rundunar Benjamin Hundeyin ya fitar ranar Juma'a, ya ce an kama waɗanda ake zargi ne bayan wani samame mai girma da suka kai a jihar Kwara. A cikin sanarwar an ga ɗaya daga cikin 'yan bindigar mai suna Abubakar Usman, wanda aka fi kira da Siddi, yana wasa da maƙudan kuɗaɗe da kuma riƙe da makamai a wani bidiyo. Ɗayan kuma an bayyana sunansa Shehu Muhammadu, wanda aka sani da Hundeyin ya ce jami'an sun kwato wata sabuwar mota ƙirar Honda, babura 125, bindigar AK-47 cike da tarin harsasai da kuma zunzurutun kuɗaɗe da ya kai kimanin naira 500,000. Mai magana da yawun 'yan sandan ya buƙaci al'umma da su riƙa baiwa jami'an tsaro bayanai da suka kamata kan lokaci domin an kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindigar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa sababbin hanyoyin da aka ɗauka a ɓangaren tsaron ƙasar za su haifar da ɗa mai ido nan ba da jimawa ba. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin karɓar bakuncin ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan ƙarƙashin jagorancin shugabanta Archbishop Daniel Uko a gidansa da ke Legas a ranar Juma'a, kamar yadda sanarwar da mai baiwa shugaban shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar. Tinubu ya bayyana cewa a shirye gwamnatinsa take wajen kirkiro da 'yan sandan jihohi domin inganta tsarin tsaron ƙasar. Ya yi kira da ta yi aiki da gwamnatinsa domin cimma manufofi da ƙasar ke son cimmawa, inda ya ce wasu matakai da gwamnatinsa ta ɗauka na buƙatar lokaci kafin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shugaban Najeriya ya ce tsaiko da ake samu na shafar yadda al'umma ke kallon ƙoƙarin gwamnatinsa wajen shawo kan matsalolin tsaro. Ya ce gwamnati na aiki tukuru domin ganin ta mayar da zaman lafiya a ƙasar duk da irin hare-haren saki kanoke da 'yan bindiga ke kuma yi. Gwamnatin Najeriya ta dage da fara aiwatar da sababbin haraji wanda za su fara aiki a shekarar 2026. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan manufofin kuɗi da gyaran haraji Taiwo Oyedele ne ya bayyana hakan a Lagos a ranar jiya Juma'a. Oyedele ya ba da wannan tabbacin ne bayan ya gabatar da sabuntawa kan aiwatar da gyaran haraji ga shugaba Bola Tinubu wanda ke hutun ƙarshen shekara a birnin. Da yake jawabi ga manema labarai bayan taron da ya gudana ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, Taiwo Oyedele, wanda ya samu rakiyar shugaban hukumar haraji tarayya na FIRS da shugaban kwamitin aiwatar da manufofin haraji na ƙasa, ya ce kwamitin a shirye yake ya yi aiki da majalisar dokoki ta ƙasa. Ya ƙara da cewa kamar yadda kuka sani, akwai huɗu daga cikin waɗannan dokoki kuma biyu daga cikin su sun riga sun fara aiki. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa ƙasar Thailand da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta domin kawo ƙarshen faɗan da ake yi a kan iyaka.
Wanda ya sake barkewa makonni 3 da suka gabata. Yarjejeniyar, wadda ministan tsaron ƙasashe biyu suka sanya wa hannu, za su fara aiki ne nan take. A ƙarƙashin yarjejeniyar, dukkanin ɓangarori biyu sun amince da ƙara tura sojoji iyakokinsu. Yarjejeniyar, wadda ministan tsaron ƙasashe biyu suka sanya wa hannu, za ta fara aiki ne nan take. A ƙarƙashin yarjejeniyar, dukkanin ɓangarori biyu sun amince da ƙara tura sojoji iyakokinsu, amma ba za a kai wa juna hari ba. Sannan fararen hula da ke zaune a yankunan iyakar za su koma gidajensu. Haka kuma za a mayar da sojojin Cambodia 18 ƙasarsu idan yarjejeniyar ta kai sa'o'i 72 da fara aiki. An dai kashe mutane da dama, sannan wasu kusan miliyan 1 sun bar mahallinsu a rikicin baya-bayan nan. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, da za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta, ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajistar zaɓe na da muhimmanci domin ƙuri'ar ka 'yancin.